Ku kuka daɗe a cikin wannan harka. Akwai abubuwa da kuke na ban ta'ajibi ko ban mamaki. Misali, kawai ana zaune lafiya, guri babu zuma, babu alamarsa, ku kira zuma, zuma ya zo.
Eh, ƙwarai kuwa.
Ko a cire hula, zuma ya tashi fita ta ka.
Eh, ba inda ba a yi.
A tarihi mun samu labari, baba, kana irin wani abubuwa.
Baka ji ai ya fi Allah ji kare, ai mun taɓa haka ne. Ka gani? Akwai wanda in gaya ma yake shi, in gaya ma shi tindin kuɗi za a yi ma, ba tindin zuma za a yi ma ba, ai ya taɓa sa ya ƙure ɗin, in gaya ma na jarraba masa, in gaya ma zuman ya tashi.
Ya tashi a gurin kowa ya kama.
Allah ya yarda. Wallahi.
Subhanallah.
Insha Allah.
Akan kira zuma, zuma ta.
In Allah ya yarda.
Yanzu baba, na ce mutane ko da masu kallon da sauran ko abin da za a ce a watse ba a shirya ba. Da sai in ce baba, in na ce ya kira min zuma, yanzu zai kira min.
Ai wannan abu wannan ai ba wai ba ne. Insha Allah.
In aka so ta zo tana zuwa. In an ce in ka ji wani ba banza ba. Baba, a ɓangare na abin da ya shafi harkar maganin nuka, ko wanzamai yan uwan likitoci ne, kamar likitoci ne na gargajiya a cikin mutane. Ya abin da ya shafi harkar magani?
Mu kaman harkar magani. In aka kawo mutum, cikin ikon Allah, in dai mun kula da yanayin da abin da ke tare da mutum, wallahi yanda ka san miyagu haka muke muna fuskantar abin da yake tare da In kuma muka bayar, in Allah ya yarda ba, in dai ba ya zama kadari ba, ana samun afuwa.
Subhanallah.
Yanzu so nawa a kwanan nan ana kawo mutum ƙashin hannunsa gashi a waje, billahi da jijiyoyinsa har abada ta za a naman kuma zabga yake. Ba abin nan ba.
Subhanallah.
Da Allah ya da duka, wallahi kan wani lokaci komai yayi.
Irin ciwo da yake cinye naman mutum.
Akwai wanda wallahi cinyarsa tun daga nan wallahi hannun ɗinsa wallahi a zabge suke. Sai ƙahi kawai da jijiyoyi. Kaga shi ma sai bayani.
Ya samu lafiya.
Ya kuma samu lafiya. Cikin ikon Allah.
Da haka harkar magani ita ma kuna taɓawa abin da ya shafi ba da gudunmawa cikin
Da ma in Allah ya yarda.
To sarki ɗan Dabo, lokacin da aka ɗiba kusan na ga yana abin nan.
To alhamdulillah.
Ga kawai zami, ga kuma farauci. Kuma katsam sai muka je ka da harkar zuma.
Eh, alhamdulillah.
An ce ita zuma fa ita kanta gwamnati ce mai zaman kanta.
Ƙwarai kuwa.
Ya aka ka fara harkar zuma?
Zuma.
Ita ma gadon kai?
Sosai kuwa. Ai tun da ka san aka tsiri wanzanci a gidanmu da aikin zuma, wallahi bai taɓa tsinkiya ba. Kaga da can da manyan suka mutu, kaga wannan yaro ɗan ƙani na ne. Ka gan shi nan. Kakansu shi ke yi da.
Harkar zuma.
Ka gan shi nan wannan na bayan ka. Ƙwarai kuwa, da can shi ke yin zuma. Ka gani da ya mutu, Allah bai sa dai wani ya ɗauka yana yi bai, ni nake yi.
Ita me harkar zuma?
Haka ne ko? To.
Baba, a taƙaice in an ce zuma, me harkar zuma? Me da me da me ake buƙata a wajen zuma?
Da me da me ake buƙata?
Ake iya cimmawa a harkar zuma ko makamancin wannan ba?
Kaman Eh.
Ka fahimci tambayar tawa? Ita zuma, ai mun san wani ƙwaro ne. Amma da yawa tana da wata baiwawaki ko wasu abubuwa da take da shi nata na ɓangaren ta, wanda ku ne ma'aikatan ta, ku kuke sanin da wannan abu. In an ce ma'aikacin zuma, ku kuka san irin aikin da kuke akan zuma, misali kama ta ne, tarko ne, ko kiwon ta ne, ko korarta daga guri.
Ƙoƙari, ga gidanta nan.
Shi ne abin da nake so in sani.
Ga gidanta nan.
Da me da me kuke wa zuma?
A ƙoƙari ake, ka san ba abin da ba a yi ma roƙon Allah. Akwai abin da za a yi in Allah ya yarda. Yanzu wata ma sai ta kwana da zuma a yau an kai.
Yau ɗin nan an sata?
In Allah ya yarda.
Kuma ko da gurin babu zuma a wajen?
Eh?
Ko da wajen babu zuma a wajen?
Duk a inda yake Allah sai ya kawo shi.
Inna lillahi. Shi ya ƙwarin zuma yake, baba?
Baka san ƙwaron zuman ba?
Ai wai ba ni ba, wai saboda masu kallo a duniya, wani kawai zuma ta sha ya sani, bai san na halitta ba.
Eh. Ai ka ga shi yanzu yadda harkar zuma yake. Da kake na iska, zuma kansa wallahi da kake gani ai iska ne. Wallahi. Shi kansa iska ne. Wallahi akwai abubuwan da yanzu wani zuma, akwai waɗanda za su je wurin amiya in sun buɗe. Wallahi ko su sai su ga jinjiri ma ma a ciki da yawa.
A cikin
Wallahi yanzu akan wata 'yar kaɗanya ta gonar babana Amali. Wallahi akwai ran da na taɓa zuwa na buɗa ta. Kawai in gaya ma wallahi wani maciji na gani, kawai in gaya ma wata mai furna a gindi.
Maciji ga shi baƙi ƙirin a kwance a amiyar.
A cikin amiyar?
Wallahi Allah in gaya ma.
To ya aka ƙarke baba, ka ɗauko ko ka gudu ka bar shi?
Na fasa abin, fasa abin da ne ba. Ina kunna wuta ina hayaƙi, sai na ga zuma kawai, zuma ne. Farar saƙa a ciki.
Ka ɗebo zuman ka ta waƙa.
Yi wallahi.
Wai an ci gaba da gabanta. Shi halittar zuma baba, abu ne mai tarihi a duniya tun kafin zuwan mu na wannan zamani, tun zamanin annabawan Allah, tun a Qur'ani Allah ya faɗi zuma, yanayin amfaninsa da yanayin halittarsa da komai. Amma ku masanansa, ku za ku iya fito da wannan abin da yake a zahiri ko gani. Ya yake cin abincinsa, ya yake haihuwa, Ya yake, yawwa.
Zuma? Hudaddaki ne yake zuwa kamar yadda kowa yake cin abinci ma haka yake. In dai ya ɗebo, Allah ya hore masa kowane irin huda ya ɗebo, in ya zo ya zuba a gidansa, ko mai ɗaci ne wallahi zaƙi ne.
Huda me, fure kenan ko?
Eh, fure.
Na'am.
Kowane iri ya ɗebo.
Shine abincin zuma.
Kaga dai ba a cin tinya ko kirana.
Na'am.
To zuma in ya ɗebo ya shi lafiya lau.
Duk furen da ya ci a duniya shi kenan.
Ko menene ya ɗebo ya zama abinci.
Na'am.
In ka ci kuma ba abin da zai maka.
Shi ma yana da jinsi jinsi zuma ko kuma a duk iri ɗaya ne?
Kamar dai halittar duniya ai ba ɗaya ba ce.
Na'am.
Ka gani? Dai halittar duniya ai iri iri ce, kowane da irin kamannin da Allah ya masa. Ko a mutane ai baiwa baiwa ne.
Ya yake, ya rabe-raben zuma? Ka fahimci cewa ka iya gane akwai na kaza, akwai iri kaza, akwai iri kaza?
Ƙwarai kuwa.
Ya yake baba?
Akwai wanda yake wannan jirge ne, wannan bikara ne.
Na'am.
Ka ji ko? Wannan fefe ne. Ka gani? To dai akwai.
So nake kai min bayanin su ɗaya bayan ɗaya, kowanne ya yake baba.
Gashi nace da kai wannan jirge, in ka ji an ce Kamar kaga amiya ce haka, to shi da haka zai tafi da sakara haka.
Shi jirge ya yake? Na'am.
In an ce kuma bikara, to haka zai tafi da ita haka.
Na'am.
Fefe ko kaga haka zai ta zana ta haka, haka, haka.
To a halittar su suna da bambanci?
Yo, wani bambanci ne? Dai zuma ba zuma ba ne?
Na'am. Ba su da bambanci ainihin ƙwarin, a ce wannan ko wannan fari ne, wannan ja ne, ko wannan baƙi ne?
A da akwai mana.
Na'am.
Kaga kuma shi zuma ai kaga akwai na ƙasa.
Na'am.
Akwai na kogo. Ka gani? Ba wanda babu. Yanzu kaga inda za ka san zuma ikon Allah ne.
Na'am.
A ƙaɗin nan ina sama ba dan abin daga Allah yake ba, ta yaya ya gano rami a ƙasa ya zo ya sauka? Kaga akwai wanda cikin kabari ma, ko cikin kabari za ka same ya shiga.
Kuma zai saka a ciki?
Ƙwarai ma da gaske. Sosai. Yanzu kaga akwai ran da muka je wani maƙeri, sha'anin wasan wanzami da maƙeri. Muka je mu ne masa wani aiki a gona can nan Murtala ɗin.
Na'am.
Akwai wani zuma kan wata ƙatuwar ɗorawa tasu. Ba kogo ba ne, ba komai ba, haka ya zo. Wallahi ya damfari, ya dinga jera saƙa a jikin reshe. To, sun yi, sun yi ran da za su sauke ɗorawar su rasa. To, da ya zo tsakanin wasanmu da su na maƙera, ya ce, ai yau tunda sarkin zuma ya zo, wannan zuman Allah da yau ya ɗaga.
Na'am.
Ya ɗaga mu samu Na'am.
mu sauke ɗorawar.
Ya ce to, in Allah ya tashe shi, ai shi kenan. Wallahi Allah mai hana kunya ran gaskiya. Mun zo ana ta aiki a gonar. Na zo zan sha ruwa a inuwar ɗorawar da abun ya zo haka. Ina ɗaga kaina kawai sai na ga gaya ma ya tashi zuma. Ban ce da kowa komai ya tashi ba. Sai da aka zo tukuna, shi kansa Malam Inuwa. Sai ana duba, sai ne ya aka ce, ai zuman nan babu, ai zuman nan. Ina dubawa. Shi da kankin kansa, wallahi tallahi sai sarki ya ce, na gaishe ka. Yace, iya ka nace, a to ai Ubangiji mai hana kunya ne ranar gaskiya.
Gaskiya ne wannan.
Nace Allah shi ya ma ya abun nan, fidda ni kunya kawai.
Na'am.
Ya ce wallahi akwai wani abu. Nace ai iko, nace akwai wannan ikon Allah.
Akwai wasu abubuwa da suke faruwa akan ƙudan zuma baba.
Eh?
Me yake janyo, misali za mu so mu san me yake janyo irin wannan abun? A ce ƙudan zuma ya baro daji ko inda yake ya zo ya zauna a wani guri. Kamar ya zo gidan wani ya tare ko ya zauna ko makamancin wannan. Me yake janyo zuma yake wannan abun?
Ko ka gane? Hanya hanya ce. In guri hanyarsa ne, wallahi kusan duk shekara sai ya zo ya yi zango a wurin. Kuma bakin da wani lokacin shi abu ne mai ka'ida. Duk azabar da za ka yi in ba lokacin sa ya yi zai ɗaga ba, wallahi ba zai tashi da abun ba. Ko ƙone shi za ka yi.
Subhanallah.
Daga kuma lokacin sa da yake Abin nan ya tashi, sai ya tashi ya gaba.
Zai kama gabansa.
Har sai Allah ya kai shi gidansa.
Na'am. Yana yin dogon zango a tafiyarsa? Misali a ce nisa sosai daga wani guri zuwa wani guri.
Nisa kai, abin da yake mai tafiya mai yawo zuma, ai daga nan yake tafiya kudu.
Subhanallah.
Na kudu daga nan zai tafi kudu. Idan lokacin abincin can ya abin nan Nan ya zo, sai ya yo ƙaura ya dawo nan.
ya ƙare. A ciki akwai wani abu da ake ce mai wai sarauniya a cikin zuma. Tun muna yara muke ji ana faɗa cewa duk wata gayyar zuma tana da sarauniya.
Eh, da
ita wannan sarauniyar ita ce take uwar zuma.
Eh, to za ka Daga ciki kamar zaɓi manya-manya za ka gan su.
an ce ita take tashi. Na. Na.
Eh, ƙwarai kuwa.
Ana iya ganin ta a bambance ta?
Da gaske ma kuwa.
An ce duk inda wannan sarauniya ta yi, wannan runduna ta nan za su.
Eh, wannan gaskiya ne.
Gaskiya ne, da gaske ne?
Ƙwarai, gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ya yanayin garkuwa? Misali an ce zuma yana da har yanayi na kamar fushi ko faɗa ko yaƙi ko makamancin wannan, a shirye yake kullum
Ko a mutane wani ai ka san wani zuman ko kaka ka abin da ba shi da haƙuri, ai haka ne.
Na.
Kamar mutane ne ai. Yanzu wani mutumin ko kaka ka taɓa shi na da haƙuri. Wani ko kan ka ga abin da ya faɗa ya ɓaci. Kuma nan da duk wani fa ya motsa, to gaskiya sai an yi mata gaske. Ka gani?
Na.
Yau ai haka ne.
Shi ma zuma haka yake.
A ƙwarai kuwa.
Ka taɓa haɗuwa da ibtila'in sa?
Ni gaskiya ni game da harkar zuma ba abin da za mu ce da Allah sai godiya. Ko ba gaskiya ba? Tunda wallahi akwai Bafulatanin da har wani laƙani ya bani akan wulaƙancin da zuma ya yi masa akan wata ƙatuwar ɗinya. Dan wallahi ɗinyar amiya wajen 17 ce a kai a cikin wani shingen rogo. Iri-iri zuman ya hana a haƙi rogo. To aka ce to yanzu inda yanda zai mutumin da yake da sauƙin kai kan da yanda za ka yi, dan Allah ka zo ka yi wa zuman nan ya ba mutane a yi aiki, in kuma babu gaskiya sai dai ɗebe su za a yi ɗebe. Kuma ba ƙaramin asara ba ce. Dan wallahi cewa da ni da a zuman da yake samu a wannan gurin har shanu ya yasa.
Da zuman da yake ɗiba a wajen.
Wallahi eh. Yace wallahi har shanu ya tafiya da kuɗin zuma a kan wannan ɗinya. To, rannan na kai zuma Badime. Sai a ma Allah kai kasuwa. To, da muka gama komai za mu tafi gida. Ni wallahi mutumin kunya ma na ji, dan a gaskiya ya girme ni. Ƙwarya ta da aka yi zuma ya kama ya wanke, na ina a'a mai gida ba, na ce da Allah ka ya ce a'a. Wallahi wankin ƙwarya.
Ya ma dai wani abu na kyautatawa na jin daɗi.
Ya wanke mun ƙwarya. Da na tashi aka sallame zan tafi gida. Sai ya ɗau ƙwaryar nan ya rako ni ba har bakin titi da ƙwarya a hannu. Sai muka koma akwai wani maɗaci. Wallahi ko ya kwanaki ke ma da muka je ni ban san ma an sare maɗacin nan ba. Ga nan yamma da kasuwa. Nan yamma da titi. A nan bakin. Ashe an sare shi ma. Muka zauna inuwar maɗacin nan.
Sai yake gaya ma.
Eh, yake wanzan nake na da yake da mun daɗe da shi mun gaya ma. Sai yake wallahi wata larura ce take tare da ni. Nake menene? Na ga ya ce wallahi wa an sa ayoyi nawa ne sun kai 17 akan wata ɗinya. Wallahi ina amfani a gun nan to zuma ya hana haƙa rogo.
Ya hana cin rogo.
Eh. An ce da ni inda ƙoƙarin da zan yi in yi, in kuma babu to gaskiya sai dai in ɗebi. Na ce iya yake ne, na ce to ba komai. Wallahi da na kawo laƙanin na baki. Na ce kowacce ta je ta yi ma hayaƙi gani. To wallahi nace kaga nace ko kiɗa za a yi yanzu sai dai in ka jefe shi. Kuma wallahi haka ne. Wallahi bawan Allah nan muna nan muna nan da shi. Kai ai irin alherin da mutumin nan ya yi. Dan wallahi akwai wani surkulle nasu yake da ni. Yace Allah ko kwanan garke ba sa zuwa. Duk inda suka kai hannunsu. Yace wallahi da shi suke taƙama, yace idan suka kai hannunsu su da koma garke sai da safe. Wallahi gindinsa ya ɗauka ya Na rantse da Allah.
Subhanallah. Jin daɗin wannan abu da kai masa.
Wallahi.
Kuma zuman bai ƙara fitina ba, bai ƙara faɗa ba.
Har yanzu ban kuma ji ba.
Subhanallah.
Wallahi. Har yanzu ni na da rai ma ba shi da rai mutumin yanzu ban sani ba. Wallahi.
Baba, in an je ɗiban zuma, kasancewar akan ɗebo zuma a lokacin da take cikin saƙa. Korar zuma ake yi kafin a ɗibi zuman ko kuma ya ake?
Dama baka ga ana ɗaura ɗan wani kara ba haka?
Na.
Ai ɗan hayaƙin ake bashi, ɗan tsoro ne haka.
In ya ji hayaƙin nan sai ya gaba.
Shi hayaƙin kowane irin hayaƙi ne ko kuma hayaƙin naku na daban ne wannan?
A'a, ba wani daban ba ne. To kai in ka iya sai ka yi.
Akar.
Ka dai mana. Yawwa.
Ka je ka zunguro zuma baka shirya ba.
A ƙwarai kuwa.
Tana ɓarna baba in ta tashi ko kuma ya?
To zuma har lahira kashe mutum yake aiki da wuya ne. Ba mutum ba, dabba ma ai kashewa yake. Abin da ka hanci, kunne nan, baki na duk zai ta abin shiga yana harbin mutum.
Subhanallah. Idan zuma ya harbi baba, akwai wani magani da ake bawa mutum ne don ya samu sauƙi ko kuma ya?
Da babu fa ai da ta ɓaci.
Subhanallah.
Ƙwarai kuwa.
A ƙarshe ƙarshe baba, a matsayin ku na waɗanda kuke da harka da zuma, ko kuka daɗe a cikin wannan harka, akwai abubuwa da kuke na ban ta'ajibi ko ban mamaki. Misali kawai ana zaune lafiya guri babu zuma, babu alamarsa, ku kira zuma, zuma ya zo.
Eh, ƙwarai kuwa.
Ko a cire hula zuma ya tashi fita ta ka.
Eh, ba wanda ba a yi.
A tarihi mun samu labari baba kana yin irin wannan abubuwa.
Nan shi ne. Baka ji ai ya fi Allah ji ƙarye, ai mun taɓa haka ne.
Na'am.
Ka gani? Akwai ran da in gaya ma ya ce shi, in gaya ma shi tundurin kuɗi za a yi ma, ba tundurin zuma za a yi ma ba, ai ya taɓa sa ya ƙure ɗin, in gaya ma na jarraba masa, in gaya ma zuman ya tashi.
Ya tashi a gurin kowa ya kama.
Allah ya yarda. Wallahi.
Subhanallah.
Insha Allah.
Akan kira zuma, zuma ta.
In Allah ya yarda.
Yanzu baba na ce mata ko da masu kallon da sauran ko abin da za a ce a watse ba a shirya ba. Da sai in ce baba in na ce ya kira min zuma yanzu zai kira min.
Ai wannan abu wannan ai ba wai ba ne.
Na'am.
Insha Allah.
In aka so ta zo tana zuwa.
In Allah ya yarda ba. Yawwa.
To masu kallon mu, kar ku bi mu da bashi ku ce me yasa ban ce baba ya kira min zuma ba. An dai ce Allah dai ya ƙara lafiya. Amma insha Allah rabbi kamar yadda muka samu tarihi, inda rabo wata ran za mu gwada muku.
Madalla.
Ko ran da aka ce an haɗu filin wasa ko wani biki ko wani abu ya tashi, to in Allah da inda rai da rayuwa za mu nuna muku. Amma yanzu an ce kunu ya huce. Karata da karada da barbara a zo a yi ta ta ɓaci.
Insha
Amma dai da gaske ne harkar zuma baba ana kiran zuma.
A ƙwarai kuwa.
Subhanallah. A ƙarshe ƙarshe baba, har yanzu kana aikin a ce in zuma ta zo guri a kira ka ka je ka kwashe ko ka kore ta ko makamancin wannan?
Ko ba bara waccan a unguwar haka. Wallahi da ita da tsiya, mai gidan baya nan, ita kuma matar ta tafi nata wuri. Kaga irin nan ɗin nan na ɗakin ta. Wallahi nan ya zo in gaya ma ya lilo kawai.
Ya cunkushe.
Da ni da wancan gurgun yaro na mu muka je muka ɗebo shi a buhu. Wallahi can can dutse can muka je aka zazzage shi.
Oh, wai ba ma tasarsa aka yi ba.
Eh.
Ɗebo shi aka yi gaba ɗayansa.
Ai a buhu ba.
La haula wala quwwata illa billah. Ba korarsa aka yi ma ya kama gaba.
A zango nan gidan abun nan, gidan su Sa'idu baban Gundin.
Na'am.
Akwai ran da izo, to da ya zuban ya zo nan ya nuna kamar tsokanar sa aka yi. Turmi na kife, sai ya shiga cikin turmin. To shila ga icen wannan na kwana inda da wani gidan. Shila magajin gobe. Sai ya sa kara sai ya ture turmin. Zuman nan da ya tashi.
Subhanallah.
Billahi da sai dai irin maƙogwaron wai shiga ɗakin nan nasa haka. Kawai ya jamfari. To, far in gaya ma zuma ma ya dinga tunzura gidan a ran nan. To mu kuma wallahi wani iko na Allah a ran nan muka tafi farautar rana. Wallahi ba mu dawo ma da wuri ba.
Aka wuni neman ka.
Ba na manta ni da man Jibrin Kura da 'yan sabon birni muka tafi. Wallahi sau uku ina zuwa nan Alhaji Mudi.
Ai dole.
Sai da dare can da ya zo muka je. Ni da man Jibrin muka je, ba na mantawa. Shi ma muka ɗebo shi a buhu, da muka zo yin kunan aka zazzage shi.
Baba, ya yanayin kiwo? An ce ana mai tarko a kama a kai shi wani gurin ko a sai da ƙwaron ma. Yana kuma in an kai shi gurin ya zauna. Kana yin wannan abu?
Eh, to ai babban tarko ga gidansa a yi masa, ba haka suke yi ba. Ko turawa ai ka gani ake cewa suna tarkon zuma, suna kiwon zuma, da haka suke yi.
Turawa na ga suna
Haka abu da suke suna yin hanya irin tasa ai. Eh, su saka ya ciki.
Zuma yakan yi saƙa, a ce farar saƙa ko baƙar saƙa. Me ke janyo ya farar saƙa, me ke janyo ya baƙar saƙa?
Kaga ita saƙa zuma duk galibi da kake gani.
Na'am.
Wallahi wata farar ma in yayi niyya zai iya bi ya mai da ita baƙa. Baƙan nan kuma in yayi niyyar ra'ayinsa zai goge ta sai ta dawo fara.
Na'am.
Ai ɗan baiwa ne.
Don haka saƙa daga gare shi ne.
Ƙwarai ma kuwa.
Ba wani abu yake ci ya ɓata zuma.
Kuma a yau zuma ya kawo ma amiya, ba zai kwana ba sai da saƙa a gurin.
Sai da saƙa cikin.
Wallahi sai da saƙa ciki a yau.
Yakan yi misali a ce a saƙa ɗaya ya yi zuma kamar yawan yaya?
Ne yanda amiya ta danganta, ba cika ta yake ba.
Tam yake cika ta?
Tab, wannan wallahi in zuma dai ya ƙarfi ba wanda ba zai cika ba.
Subhanallah.
Tunda in ya ƙarfi yanzu dan wannan duk kamar in gaya ma ƙwarya biyu ne kowace guda ɗaya kai. Sosai ma kuwa, banda kuma abin da za a rage ma.
Subhanallah. Oh, ba a kwashewa gaba ɗaya.
To a kwashe gaba ɗaya, ai shi ma yana son ya.
To shi ma yana shan zuma?
A'a, yo dan me yake yi?
To.
Ai dan cikinsa yake.
In na fahimta, shi zuma yakan yi saƙa ne dan karan kansa ba dan mutane ba.
Dama.
Su mutane karambani suke masa.
Ba faɗa ake da shi ba. Ba ai yaƙi ne wannan. Sai an yaƙi da shi ai.
Sannan ake ɗiba.
Ba da ya haka nan kawai ya baka ka ɗibi wannan abinci nasa. Kai da gidanka yanzu ka ajiye abinka.
Dan ka ci.
To dan ka ci.
Da haka.
Wani ya zo kawai ya ɗauka haka.
A taƙaice takaicewa ku dai yanzu a gurin zuma abin da kallon da yake muku kallon ɓarayi yake muku masu
Ai kuma shi ai ba shi da gaskiya. A banza za a yi ma gidan shiga. Ai shi ma san tarko ne.
Masu kallon mu da sauraron mu, hira kenan muka kasance tare da ku da Sarki Ɗan Daba Mai Dawa, wanda aka fi sani da Ɗan Daba Mai Dawa, wanda yake zaune a wannan gari na Tukuntire, inda yake gudanar da al'amurorinsa na harkar maganukan gargajiya, harkar kama zuma da harkar wanzanci da abubuwa dai ga su nan da yawa. Wanda kuma ko daga ji da alama kun san shirin da aka ɗibarwa, lokacin da aka ɗibarwa shirin ya zo ƙarshe, sai dai ɗan abin da ba a rasa ba. A ƙarshe baba, yanzu idan mutum ya neme ka akan harkar wanzanci ko harkar zuma, iza ko a zuwa ta guri za a tashe ta, ko kuma a'a ainihin zuman yake so mai kyau, ruwan zuman kenan wanda aka ɗebo, a shirye kake da kai wannan abu ɗin?
A mu dama in ka ga zuma a goma ai ka daina kokwanto, babu wani matsa cikinsa.
Ba kokwanto?
A babu.
Don haka duk mai neman zuma mai kyau.
Yawwa, ƙwarai kuwa, ba kokwanto a ciki. Abin da muka tara a cikinsa ya yi, shi za mu ɗauko mu baka, in ya yi ma shi kenan, in bai ba maka ƙyale mana kayan mu, mai saye zai zo.
Don haka wannan harkar algus ko harkar wannan makamancin da ake cewa ana yi, ku babu ita nan?
A babu. Babu ita. Me yasa mutane in ba gunmu suka saya ba su baya kwanciya? Ka gani?
Kuma yanzu in zuma ta zo guri ko a wani guri ne, in an ma magana za ka je ko ka tura wakilci a tashi wannan ƙwaro?
Nawa ma aka yi.
Ko kuma in ta kama ma kana daga nan ma ka ba da umarni ko ka kira ta ta dawo nan?
A'a, wannan shi ka san abun duniya. Ni ba na ƙarya don addini. Ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne.
Yawwa, ni ba ni da ikon da zan kiranta, amma cirewa ana cirewa. Yawwa.
Sai dai in ta kama ta lokacin wasa ko kuma in ta ɓaci.
Yawwa.
Kuna tafiya da garkuwar ku.
Wannan ƙwarai ko muna da yanda za mu yi in Allah da kan fidda mu kunya.
Yanzu guri a Yanzu guri a watsi, kowa ya kama gabansa.
A ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Wata rana a daji a Naija, ban manta ba, mun je farauta, ko in ce na bi mafarauta, an je farauta da ni, sai rikici ya tashi da wani dattijo, ba zan faɗi sunansa ba, a wajen.
Allah.
Yamutsi ya tashi, yara saboda mai zamani ba ya wani ba, sai ga zuma. Ranan nan baba an ci gudu, an sha hawa duwatsuna, an sha gangara. Ƙasa da minti 1 ta watsa kowa, ba kowa a gurin nan, kowa ya kama gabansa. Sai ga dasa a zaune, sai zumansa.
Dole.
Ko ni da na je ɗan kallo da ba da ni ake faɗin bata ɗaga kafa ba.
Ba daɗi.
Masu kallon mu da sauraron mu, dole dole na za mu gimtse wannan shiri tare da Sarki Ɗan Dawa Mai Dawa, wanda muna mai fatan Allah ya ƙara lafiya, kuma Allah ya ƙara jan kwana, Allah ya ƙara rayuwa albarka. Naku Shamsuddin da shi na kasance da ku ta cikin wannan shiri. Duk da dai baba na zo gidan baba ban sha zuma ba.
Gaskiya ne.
Ko baba?
To ai komai na da lokaci ne da za ka yi in Allah ya.
To Allah Ubangiji ya kaddara.
Yawwa.
Allah Ubangiji ya kaddara.
Ƙwarai kuwa.
Naku Shamsuddin da shi zan zo cikin wannan shiri ne muku fatan alkhairi. Wassalamu alaikum warahmatullah. Insha Allahu rabbi sai mun haɗu da ku a wani shiri na gaba. Baba, sai Allah ya kai mu.
Amin, na gode.
To Allah ya ƙara girma.
Na gode.
Yawwa.